Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya ziyarci shahararren ɗan jaridan nan, wato Jafar Jafar, a birnin London can Ingila da ke ƙasar Birtaniya. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, bayan ya kai ziyarar aiki a ƙasar Ingila ne ya ziyarci shahararren ɗan jaridan Jafar Jafar domin ganawa da kuma sada zumunta da kuma ƙarfafa zumunci. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya ziyarci Jafar Jafar ne bisa alƙawarta mai lallai cewa bayan ya karɓi rantsuwa, Jafar Jafar ɗin ya dawo gida Najeriya domin ya ci gaba da gudanar da al'amuransa na yau da kullum. Jafar Jafar ɗin dai, shugaban kamfanin jaridar Daily Nigerian, ya bar ƙasa Najeriya ne tun bayar da turka-turka ta ƙi cinyewa tsakaninsa da gwamna mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jafar Jafar ɗin da ya gudun hijira zuwa ƙasar Birtaniya. Jafar Jafar ɗin, wanda ake zargin cewa shine ya wallafa faifan bidiyon karɓar dala da aka ga gwamna mai barin gadon Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ansa, wanda hakan ya kai su ga kotu da kuma hukumomin cin hanci da karɓar rashawa da yi wa ƙasa zagon ƙasa, arzikin ƙasa zagon ƙasa, suka dinga ziyartar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda wannan rigar kariya ta gwamna ta hana a kama gwamnan mai barin gado. Tunda shari'ar ta ƙi cinyewa ta ƙi, Jafar Jafar ɗin da ya yi gudun hijira, domin kuwa ya ce mutanen Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna farautar rayuwarsa da shi da iyalinsa. Hakan ne yasa ya bar ƙasar Najeriya zuwa ƙasar Birtaniya har sai Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya sauka daga kan mulkin jihar Kano. Jafar Jafar, wanda tun bayan da ya bar gida Najeriya ya dinga sukar lamirin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wasu al'amura da suka shafi al'amuran gudanarwa na mulki da kuma sauran abubuwa na yau da kullum. Jafar Jafar ɗin ne da sauran wasu 'yan jaridu da kuma sauran mutanen gari sun ci gaba da sukar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wasu al'amura da suke ganin bai kamata a ce gwamnati ce take gudanar da irin wannan al'amura ba. Sai dai tun bayan wancan lokacin ba a ƙara ganin wani ya ziyarci Jafar Jafar ɗin ba, tun bayan da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kai ziyara can ƙasar Birtaniya, Jafar Jafar ya je gaida shi. Wannan kuma karan ana tunanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin takanas ta Kano ya bi Jafar Jafar ɗin zuwa birnin Birtaniya da kuma sauran wasu wanda ake ganin cewa manya ne kuma suna taka rawar gani a siyasar Kwankwasiyyar ta ƙasar Birtaniya. To dai yanzu haka Jafar Jafar, bayan ya gayyaci Injiniya Abba Kabir Yusuf gidansa sun ci abinci da kuma gaisawa da iyalansa, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai a can ya aiko da saƙon cewa lallai a je a kai wata 'yar gwagwarmaya asibiti, sannan a haɗa shi a waya da ita, wanda 'yar gwagwarmayar ta kasance cewa Hajiya Maryam, ta kasance cewa ita ce woman leader a gidan siyasar Dr. Namadi Dala da kuma mataimakiyar woman leader a gidan sanatan Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Sani Hanga, inda yanzu haka dai mara lafiyar tana nan a asibitin Malam Aminu Kano tana karɓar kulawa cikin inganci a hannun likitoci. Wannan ne ma ya sa muka ɗauko wannan labari domin mu wallafa muku a yayin da wannan tasha tamu ta dawo aiki ba dare ba rana. A nan kuma masarautar Daura ce ta ce lallai za ta karrama Shugaba Buhari a yayin da yake shirin dawowa gida Daura domin ci gaba da zama kamar yadda ya saba bayan kammala wa'adin mulkinsa. Sai dai masarautar ta yi sanarwar cewa za ta yi bikin Durbar ɗin da ba ta taɓa yi ba a yayin tarar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Don haka masarautar Daurar ta ce Buhari ɗa ne a wajenta kuma ɗan cikin masarauta, don haka tana alfahari da cewa ɗanta ya je ya yi mulki shekara 8 ya gama lafiya, don haka babu abin da ya cancanta illa a yi bikin tarbarsa. Masarautar Daurar dai ta yi wannan jawabi ne yayin da mutane suke ci gaba da tsokaci ga Muhammadu Buhari, wanda zai bar gado na mulki a wannan wata. Shugaba Buhari dai ana tunanin cewa ya bayyana cewa matuƙar bai zauna lafiya da mutanen Daura ba, lallai bai ci moriyar mulki ba, sannan kuma idan har mutanen Daura suka cika matsa masa, zai bar ƙasa Najeriya ya koma Nijar da zama domin ya ci gaba da al'amuransa.
Sai dai tuni wasu masana sun ƙaryata wannan jita-jita da ake yi, domin dama shugaba Muhammadu Buhari a kowane lokaci yakan faɗi cewa idan ya gama wa'adin mulkinsa zai dawo gida Daura ne domin ya ci gaba da kula da dabbobinsa da al'amuran nomansa kamar yadda ya saba. Masarautar Daura dai tana jinjina ga shugaba Muhammadu Buhari.